Wa alaikum salam ta'ala wa barakatuh.
Baba, kamar yadda muka kuma wannan kallon ba za mu sanin ya sunan ku?
Eh, sunana ni Gambo Bakanike nan bakin ATC.
Gaskiya ne, Malam Gambo Bakani. Kamar yadda wayannan bayan Allah suka fito suke ta kiran freedom in Palestine, suke ta magana kan Palestine. Kamar me ka fahimta dangane da wani wayannan bayan Allah?
Tsakani ga Allah nan sun yi ƙwazo. Tsakani ga Allah, da za a daure ana yin haka, ko kowane ƙungiya ta addini, ba wai a ce ƙungiya ɗaya ba. Rashin haɗe kai ne namu shi ya bambanta mu akan wannan abu. Da Allah ya sa za mu haɗe kai, yadda mutanen nan ke kashe jama'a, yadda ka san ka zuba ma tuwa hoda. Eh? Kai, tuwa ma ta yi daraja ma wurin su ma da al'umma. Eh? Amma Larabawan nan suna ji ba wanda bai da satellite gidan shi wanda yake ganin abin da ake ma al'umma, amma an ƙi magana. Eh? Amma Isra'ila in ka kashe mutum ɗaya, ka kashe mutum dubu nawa na musulmi. Eh? Mutum ɗaya za ka kashe nasu, ka kashe dubu nawa na musulmi. Eh? Amma an ƙi magana. Ko mu nan daga yanzu nan wurin wuce da kuke nan wurin akwai masu cewa ga su nan miliyan ɗaya, miliyan ne ko kwana ko ba haka na ce ba. Eh? Son zuciya ce kawai da rashin haɗe kai. Ba mu da haɗe kai kwata-kwata. Yanzu inda akwai haɗe kai, Larabawan nan suka tashi, Turawan nan su suka yi makaman nan, amma mun yi su makamai yanzu saboda makaman da muka saya yanzu ba su da su. Eh? Saboda mun yi su kuɗi. Kuma duk dukiyoyin mu ainihin namu na Larabawa suna ƙasashen arnan nan, da su ake ta kashe mu, da dukiyoyinsu ake ta kashe mu.
Kamar wane shawara za ka ba da ga sauran al'ummai da fahimta baba, kamar yanayin haɗe kan musulmai ne shi ya sanya wasu abubuwan ke faruwa kuma suka ƙi fitowa su bayyana? To wane shawara za ka ba ga al'ummar musulmi baki ɗaya?
Shawarar da zan ba al'ummar musulmi, a haɗa kai wuri ɗaya. Yanzu da an tashi da an ma ƙungiya ɗaya kaza, sai wani ya tashi yana dariya, ƙara da aka yi masa haka, ƙara da aka yi masa haka. Eh? To ina za mu sami haɗe kai? Eh? Ba mu da haɗe kai. Eh? Yanzu yau in kana wannan a ce ma a ce ko ɗariƙa ko mene ko mene, da an ma ɗaya, maimakon a haɗu a ce a haɗu, yanzu Kirista ɗaya za ka taɓa a duniya, ka taɓa duniya. Amma munan da an taɓa ɓangare guda, sai ɓangare guda riƙa cewa ƙara da aka yi masa, ai maganin su kenan. Nawa aka yi?
Sai Gaskiya ne.
Eh? Ba mu da haɗe kai. Amma inda yadda suke kan su haɗe, kan mu haɗe yake, na rantse da Allah ba a taɓa musulmi. Musulmi bai taɓuwa a duniya.
Muna godiya ba, Allah ya saka da alkhairi.
To,
Da fatan al'ummar musulmi za su ji wannan kira da baba ya kuma za su amfana.
Wallahi.
Kyau, gaskiya ya kamata a ce dukkan wannan muzahara ko da sauran bayan Allah suka fito. Abu ne na al'umma ba wai abu ne na ɓangaranci ko wani wannan ba.
Kadiba haka, kadiba Eh, azumi azumi ga rana, ga yunwa, ga kishirwa.
Ya kamata a ce in dai kai musulmi Gaskiya ne.
Eh? Wani ma a gajiye yake amma ya haƙura yana ta yi. A gajiye yake amma ya haƙura saboda ya ɗaukar mu zuciyar shi.
Wannan abin da ke faruwa ga wannan bayan Allah.
Akan wannan abin da ke faruwa ga Allah. Yanzu duk gidajen wa'annan bayan Allah sun koma kangaye. Kangaye duk sun koma kangaye. Ko taga babu Falasɗinawa ne. Gidajen su ko taga babu. Duk an ruguje musu gidaje.
To masu kallo, kuna da ji. Kun ji kaɗan daga cikin abubuwan da ke faruwa.
Yanzu nan Isra'ila ta kai hari kwanan nan, mutum nawa ta kashe? Akwai ƙasar da sai magana?
Babu.
Eh? Yemen.
Babu.
Haba. Ba mu da haɗe kai.
To kuna ji ƴan uwa musulmi, ya kamata
A zo a tare al'umma a haɗa kai.
Wannan abu ne wanda za mu farka kuma mu haɗe kawukan mu.
Mu haɗa kawukan mu ya zama Yawa.
Addinin ma addini ɗaya ne. Illa iyaka mun samu saɓanin fahimta ne. Kai ka fahimci kaza, ni na fahimci kaza. To mu aje wannan ɓangarancin, mu zo mu yi wa ƴan adamtaka aiki, mu yi ma addinin Allah aiki.
A koma musulunci.
Mu haɗe kanmu mu zamto kalmatin lahi hiyal uliya wa kalmatul kufri hiya sufla. Ya zamto mu da mai da kalmar kafircin nan ƙasa kamar yadda suka mai da kalmar musulunci ta zamto ƙasa. To mu nuna masu ba mu isa ba, har yanzu kalmar musulunci nan tana nan a nan, kuma insha Allah za mu sadaukar da ranmu akan ƴan uwanmu musulmi, akan ƴan uwanmu raunana na bakin duniya baki ɗaya. Baba, muna godiya Allah.